Haife ni Arewa, na aiki a Arewa ne. Kuma abun matsayina da na kai yau, Allah ya yi amfani da Muslims ne, 'yan Arewa ne sun taimake ni. Ba na gama a gidana yanzu a Abuja, na ba Malami key ne, wani pastor, key ɗin gidana na hannun shi. Shi ne zai buɗe ya duba mutum masani. So na ce Allah ya sa kun yi kuka kuma an zo ana taimako. Yanzu ana maganan opening ne ko? Opening ceremony. Na ce ku shirya yadda za ku yi a buɗe.
Daidai.
So I'm very grateful, sir.
Na gode.
God will give you long life, good health, so that you continue doing your work. Shi ne na ce, na zo godiya ne kawai.
Na gode.
Na zo godiya, na gode, na gode.
Na gode, na gode. Thank you very much.
Thank you very much, sir.
Sannan, to, alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalamu warahmatullah.
Kamar yadda shi oga ya yi bayani, saƙo ne zuwa ne na godiya. Dama ya kamata zuwan kafin yanzu ne. To kamar mun ji labarin ko malam ka tafi aikin hajji ne? Kuma akwai wanda ya mana magana ka to sai yanzu sai malam sun yake cewa ai wannan shekarar muka je ba.
Haka dai.
So shine ma ɗan delay ɗin da aka samu ba a zo ba. Dama kamar yadda malam ka saba scheduling jama'a su je su gidan yari domin wayar musu da kai na addini. So da kuma ƙoƙari da malam, duka ƙoƙarin ka ne har Malam Yusuf Sambo da ya zo shi, ya je shi aka yi maganar masallaci da janareto.
Muke su je.
Duka kuma ga sunan Allah da ikonsa an yi su gaba ɗaya. So duk wannan dai babban ci gaba ne. Kuma muna godiya kan haka, Allah ya taimaka, Allah kuma ya ƙara basira, Allah ya ƙara ci gaba, Allah kuma ya ji ƙan iyaye da kakanni. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Then batun generator ɗin, ka san Allah ya sa kun ba mu sabon generator. Sai kafin je mun je mun ari generator a headquarter. Wannan 9000 kV ne. Da aka kawo wannan 3000 kV, muka ce ba mu son wannan generator ya lalace wuri. Saboda muna pumping generator, borehole da shi, muna pumping 8 to 8, zai lalace.
Zai lalace.
Sai muka je samu CP. Ba ya ce mu rubuta leta ba. Muka ce ku riƙe wannan 300 kV. Masallaci suka ba mu amana. Za mu zo mu gaya musu cewa amma ku ba mu babban naku na headquarter. So that's why shi na sa muka exchange. Ba wai an ƙwace ba ne. Na ce in na zo, na ce zan zan yi bayani.
Za ka yi bayani, Kar mutane ba su gani ba.
Eh, amma babban ne muka ansa. Tsohon babban ne. Saboda muka yi pumping wannan generator sai 8 to 8 zai lalace. To muka yi shawara da shi, muka exchange kuɗi. Kuma yana gaya mun cewa mun yi murnar dawowa sabon gidanka. To, mun gode Allah. Allah da ya buɗe maka hanya zai buɗe mana hanya.
Amin.
Muka ma yayanka ne.
Amin.
Kaga in kana kusa da mai ci gaba, kuma za ka ci gaba.
Gaskiya.
Muna addu'a ne cewa ci gaba da ka samu ma za mu samu.
Insha Allah.
Mun gode.
To muna godiya. Ba ka da wani abu ko? Malam Usman.
To, na.
Alhamdulillah. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, na farko ina godiya ga Allah, kuma muna addu'a ga magabatanmu, iyaye da kakanni da malumanmu na sunna, Allah ya kai rahama kaburburansu. Bayan wannan, ina ƙara maraba da mai girma Deputy Controller na wannan jiha ta Gombe, wato mai lura da gidan yari na Gombe ko gidan gyaran hali na garin Gombe, wanda kuma kamar yadda aka sani ba a Gombe ne kawai ko garin Gombe ne kawai gidajen suke ba, akwai su a wurare daban-daban, kamar akwai a Billiri, akwai a Tula, akwai a Bajoga, akwai a Nafaɗa, to da sauran dai wurare. To gaskiya, ranka ya daɗe, tun lokacin da Allah ya kawo ka Gombe, muka samu labari mai kyau akan halayenka. Kuma waɗannan labarai da na samu, malamai da suke zuwa muke tura su daga lokaci zuwa lokaci, suke wa'azantar da waɗannan mutane na gidan yari. To Malaman nan su suka kawo min labari irin ɗabi'unka da halayenka da kuma irin yadda kake da kishi na al'umma. Ga shi kamar yadda ka faɗa kuma mun sani, kai ba musulmi ba ne, amma tsakani da Allah halayenka da ɗabi'unka wato irinsu ake so. Ga wani halaye na tausayi ga ɗan adam, halaye na mutunta ɗan adam, halaye na mu'amala da mutane da adalci. Gaskiya mun daɗe muna samun jagorori a wannan gida, amma samun ka tsakani da Allah ya bambanta da na saura. Saboda haka tun lokacin na ce zan je in ziyarce ka da kaina, kuma alhamdulillahi mun je tare da sauran jama'a, kuma ka karɓe mu hannu bibbiyu, kuma ka ƙara mana bayanai. Ban manta da irin abubuwan da ka faɗa ba, da kuma abubuwan da ka aikata a zuwanka. Ka bayyana mana cewa daga cikin ma'aikatanka masu lura da waɗannan tsararru akwai wanda suke wasa da aiki. Kuma ka ce kai ba za ka ci amana ba, ba za a turo ka a matsayin ka lura da aiki ya zamanto wasu ba sa lura da aiki yadda ya kamata ba, kuma a ce kai kake jagorancin wannan aiki, ka ce kai ba za ka yarda ba. Asali ma ka ɗauki mataki don kowa ya yi aiki ya ci halal. Idan mutum bai yi aiki ba aka biya shi kuɗi ya karɓa, ya ci haram. To kuma wannan shine abin da zai ƙara ruguza mana ƙasar. Wanda bai yi aiki ba ya ce a biya shi. Saboda haka ashe aikin ba dole ba ne, sai wasu su kwanta. Wannan bayani da ka yi tsakani da Allah ya kama hankalinmu, kuma ya nuna mana cewa kai yadda kake kishin al'ummarmu, yadda kake kishin ƙasar nan, ka sha bamban da saura da yawa. Fatan da muke yi, Allah ya sa ka ɗore da irin wannan hali har zuwa ƙarshen ritayarka, har ma ka samu ƙarin ci gaba kafin ritaya. Kuma Allah ya maka jagora. Lallai muna cikin yanayi na zamani mai wahala. Wahalarsa shine ga yadda ƙasa take, ga yadda mutanen cikinta suke. Mutanen cikin ƙasar, da manya da yara da ma'aikata da 'yan kasuwa da masu sana'a da 'yan siyasa da manoma da makiyaya, yawanci abin da aka sa a gaba kawai tara kuɗi ko ta wace hanya. Wannan shi ya sa ake ci da zuci. Mutum ya ga cewa kar ya gama aiki bai tara kuɗi ba, ko kuma ga wani abokinsa ya kama siyasa ko ya kama kasuwanci ya zama mai kuɗi, shi ma yana so dole ko ta halin yaya sai ya zama mai kuɗi. Tsakani da Allah, wannan ƙasa, ku da kuke lura da masu laifi ko da waɗanda ake tuhuma, duk suna tare a gunku. To, dole ku yi ta ganin abubuwa daban-daban. Wani laifi ya yi, aka kai shi, yana jiran shari'a ko kuma an yanke masa hukunci. Wani tsautsayi ne, za mu ce ba da nufi ba ya yi, amma ƙaddarar Allah ta sauka kansa, ya zama ya zauna a cikin wannan. Shi ya sa Lura da wannan, mu a matakinmu na ƙungiya, a da national level zuwa states zuwa local government, muna lura da dukkan harkokin mutane ko a wanne ɓangare. Muna wa'azi ga 'yan kasuwa, su ma su yi gaskiya, kar su yi maguɗi, kar su ci amana, kar su ci riba. Muna yi wa 'yan siyasa wa'azi su yi gaskiya, su riƙe amanar mutane, aikin da aka ba su yi su yi. Muna yi wa makiyaya da manoma wa'azi. Muna yi wa masu sana'ar hannu wa'azi. Muna yi wa ma'aikata wa'azi irin. Idan da a ce za mu taru duka mu yi abin da ya kamata mu yi na riƙon amana da yin gaskiya da kuma alkawari, in an yi shi a cika, wallahi da ƙasar nan tamu da ta fi haka. Allah yana son Najeriya. Za ka ga abubuwa sun zo kamar ƙasar ta samu matsala, sai ga ta tsallake. Da yawa ƙasashen Europe ma suna cewa Allah da yake shi ya yi Najeriya yana son ta. Don suna yin attempting da yawa su kawo wata matsala, amma Allah yana kiyaye. Saboda haka ku da kuka riƙe wannan ɓangare na aiki, yadda kuke riƙe da amana ta al'umma, yaran nan duk yawancinsu yara ne, 75%.
85.
80% yara ne. Wasu ba su san ma meye duniyar ba, su dai kawai sun tayi tukuna, ba su san ma ina suka nufa ba. Wasu sun kasa yin karatu, ko saboda talauci na iyayensu, ko kuma ruɗi na shaiɗan, sun kasa karatu, sun watsar da karatu. Da mutum ya watsar da karatu, ya watsar da sana'a, ba zai iya noma ba, ba zai iya sana'a ba, kuma kullum yana ƙara girma, yana ƙara shekaru, bukatunsa na ƙaruwa. To idan ya girma fa, bukatun nan sai ya yi su, to da kuɗin wa zai yi? Shi ne abin da yake faruwa. Saboda haka bayanin da ka yi ban manta ba na cewa ana zuwa a fidda su a biya kuɗi in tara ce, amma tsakani da Allah kai ko abin da ya fi maka da za a tattaro kuɗaɗen a zo a kafa kayan sana'a a gidan, yara su koyi sana'a, to ya fi a biya musu tara su fito. Don an biya musu tara sun fito ɗin nan, za su koma don ba su da aikin da za su yi. Gaskiya wannan magana ta kama hankalinmu, kuma ita ya kamata a yi ta faɗa wa manya duk inda aka je, da mu ɗin, don mu ɗauki abin da muhimmanci, a madadin mu ta cewa za mu tara kuɗi a fidda su, in an fidda su ɗin me za su yi? Amma a koya musu sana'a kafin mutum ya fito, ya zam ana yi masa wa'azi, yana sanin Allah, sannan kuma ya samu sana'ar da zai yi. In aka samu wannan, da yardar Allah za su ragu. Amma yanzu fa kullum ƙaruwa suke yi. In kun sani, wannan gida na Gombe an yi shi mutum 300 da kaɗan, amma fiye da mutum 1000. Fiye da mutum 1000. Ina za su kwana? Ina za su ci abinci? Wanne irin abinci za su ci? To, saboda haka fatanmu dai a yi ta rage su, a yi ta rage su ta hanyar sallamar su, ta hanyar kowa ya iya sana'ar da zai yi. Kuma masu wa'azi suna nuna musu, kar ku raina sana'a. Mutum za ka ga yana sana'a faci a bakin hanya, yana idan taya ta huje yana gyarawa, yana gyara a hankali a hankali, sai ya sayi rumfar wurin da yana haya, da an ba shi aro. Saboda haka muna faɗa musu a cikin wa'azi, kar a raina sana'a. Kar ka ga wane ya samu kaza, ya samu kaza, ka ce kai ma sai ka samu yanzu yanzu. Ka binciki wanan nan shekara nawa yana yi kafin ya kawo wannan matsayin.
Gaskiya, ranka ya daɗe, ina ƙara jinjina maka da ka riƙe wannan gida. Ban yi tsammani akwai wani deputy controller da ya taɓa kawowa ziyara ko a ofis ba. To ga ka, ka kawo gida ziyara gida. Da na ce ko mu karɓe ka a ofis, Malam Usman ya ce to ai ko a gida ma ne. To na gode ƙwarai da gaske. Kuma wannan ƙungiya tana yi maka fatan alheri. Kuma muna ƙara jinjina maka a madadin wannan ƙungiya. Kuma da yardar Allah mu za mu ci gaba da abin da muke yi, mu taimaka muku, ku samu controlling ɗin yaran. Yara 1000, ma'aikatanku ba su wuce 200 ba. To kaga idan ba a yi musu wa'azi, ana kwantar musu da hankali cewa ƙaddara in Allah ya kawo ta haƙuri ake yi. In ba a yi musu irin wannan controlling yana da wahala. Yawwa, saboda haka za mu ci gaba da taimaka muku ta wannan ɓangare da kuma duk abin da ya kamata mu yi da taimakawa, to za mu yi iya ƙoƙarin mu yi. Ko kuma gudunmawar da kuke buƙata wacce za mu iya, ba laifi ku faɗa mana. Kun ga dai irin wannan gudunmawa da muka yi, mun kai da farko mun kai tabarmi don sallah da kwanciya, muka ce a raba har da wanda ba musulmi ba. Kuma kai ma ka ba da shawara, muka ce na yadda, muka ce mun yadda. Don ba ma ƙin kowa da butocin alwala. To har ƙarshe dai gashi an kai janareta ana aiki da shi. To in Allah ya yarda bukatunku dai ba za a ce za mu biya muku bukatunku gaba ɗaya ba, don gwamnatin federal government ba ta biya muku bukatunku gaba ɗaya ba. To mu kuma za mu iya namu ne a matsayinmu na ƙungiyar addinin Musulunci. Saboda haka muna fata Allah ya taimake ku, Allah ya ɗora ku akan daidai. Kuma za mu ci gaba da hulɗa da mutanenka da suke kusa da mu don su riƙa baka shawara. Wani lokaci ba su, su ma su isar maka, saboda garin namu ne. Muna maka godiya sosai. Ka ɗauki Gombe kamar a nan aka haife ka. Ni haka nake kwatanta ka. Ba kowa ne ya yi haka ba. Yawwa, muna fata Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara maka nasara, kuma Allah ya ƙara maka riƙon amana. Abin da baka gane ba, Allah ya ganar da kai. Muna fata Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.